Da bangar siyasa a jihar Zamfara ta kama masu ƙwacen waya tare da karɓo wasu wayoyin a jihar Zamfara. Gwamnatin jihar Sokoto ta biya duka kuɗaɗen fansho da gratuity na ma'aikatan jihar. Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ya yi ta'aziyar abokin aikinsa a jihar Ekiti. Hukumar kula da abinci da maganuka ta ƙasa ta gargaɗi 'yan Najeriya a kan gurɓataccen maganin Augmentin. Hukumar tsaro ta farin kaya ta umarci al'umma da su natsu akan barazanar hukumar jakadancin ƙasar Amurka. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da sanarwar buɗe hanyoyin Anka, Bukkuyum da kuma Gumi. Mai Martaba Sarkin Kyawun Ƙauren Namoda ya naɗa sababbin limamai biyu. Hukumar lafiya a matakin farko a jihar Zamfara sun ziyarci shugaban kwamitin gaggawa akan allurar polio. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga labarun Al'umma TV tare da ni Bashar Ibrahim Anka. Kwamitin mai kula da 'yan bangan siyasa a jihar Zamfara ta kama mutane shidda wanda ake zargi da ƙwacen wayoyi al'umma da kuma kaiwa 'yan ta'adda haramtattun abubuwa da layukan waya. Shugaban kwamitin, Alhaji Bello Baki Asuwa, ya sanar da hakan ga manema labaru a Gusau. Wakiliyarmu Zainab Ibrahim na tare da ƙarshen rahoton.
Bakyasuwa ya ce an kama waɗanda ake zargi ne su uku a wani biki da ya gudana a garin Gusau, inda suka ƙwace wayoyin masu biki. Ya ce biyo bayan wani rahoto inda yaransa suka yi nasarar kama mutum uku, inda ya ce za a mayar wa masu wayoyin bayan sun kammala bincike. Bakyasuwa ya ƙara da cewa an kama wasu mutane uku matafiya a kan hanyar Gusau Magami a tsakiyar dare, duk da dokar da gwamnati ta sanya ta hana zirga-zirga da daddare. Ya ce a lokacin da aka bincika motar an samu layukan waya guda 100 da wasu haramtattun abubuwa wanda mutanen za su kai wa 'yan ta'adda da ke daji. Ya kuma yi wa al'umma gargaɗi da su kauce wa dukkanin wani abu da ya saɓa wa doka. Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Ibrahim, labaran Al'umma TV.
Gwamnatin jihar Sokoto ta ce ta biya kuɗin fansho ga waɗanda suka yi ritaya na gwamnatin da ta gada. Gwamna Aminu Waziri Tambuwal shine ya sanar da hakan a lokacin da yake gabatar da cekecin kuɗi ga waɗanda suka ajiye aikinsu a satin da ya gabata. Tambuwal ya ce ya umarci a biya kuɗaɗen gratuity da arrears na ma'aikatan gwamnati da malaman firamare daga shekarar 2000 zuwa shekarar 2008 nan take a lokacin da ya kama aiki a matsayin gwamnan jihar Sokoto a shekarar 2015. Ya kuma umarci a biya wasu shekaru 8 daga shekarar 2009 zuwa shekarar 2017. Ya ce gwamnatinsa ta duƙufa wajen jin daɗin ma'aikata da 'yan jihar waɗanda suka taka rawa a tsawon rayuwarsu domin hidima ga al'umma. Tambuwal ya ƙara da cewa gwamnatinsa ba ta taɓa fasa biyan kuɗin fansho da gratuity ba, haɗi da albashi tun lokacin da ya zama gwamna a jihar. Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, ya bayyana mutuwar abokin aikin shi na jihar Ekiti, Honorable Funmi Afuye, a matsayin babban rashi ga al'ummar jihar Ekiti. Afuye ya mutu a ranar Laraba a wata asibitin koyarwa ta jami'ar jihar Ado Ekiti. Magarya a saƙon ta'aziyarsa zuwa ga gwamnati da al'ummar jihar Ekiti ya ce rashin Afuye babban rashi ne ba ga iyalansa kaɗai ba, har ga gwamnati da al'ummar jihar Ekiti da ma ƙasa baki ɗaya. A sanarwar saƙon ta'aziyyar Magarya a madadin mambobin majalisar, dukkanin ma'aikatan hukumar sun jajanta wa gwamnati da al'ummar jihar Ekiti. Haka ma ya mika saƙon ta'aziyyarsa ga shugaban mambobin majalisar jihohi na ƙasa akan wannan babban rashi. Magarya ya yi addu'ar samun rahama ga Afuye da baiwa iyalansa hankurin juya rashin. Hukumar kula da ingancin abinci da maganuka wato NAFDAC ta ce ta gano wani gurɓataccen magani mai suna Augmentin mai nauyin kilogiram 625 wanda ake yawo da shi a ƙasar nan. A saƙonsu mai ɗauke da suna wayar da kai akan gurɓataccen magani Augmentin, hukumar NAFDAC ta ce bayanan da aka rubuta a maganin na ƙarya ne, wanda suka haɗa da Augmentin mai namba 625, nambar lokacin bugawa 562626, lokacin bugawa Afrilu shekarar 2021, lokacin ƙare aikin maganin shekarar 2024, sai kuma nambar rijista ta hukumar NAFDAC 041928. Haka ma hukumar ta lissafa wasu alamomi dangane da rashin ingancin maganin, wanda ya haɗa da rashin nuna adireshin inda aka buga maganin, wanda bai yi daidai da lokacin ƙare aikinsa ba, babu lambar tantance sahihancin maganin tare da sanya alamar GSK ba daidai ba, kamar yadda ake sanya ta a magani mai sahihanci. Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, za mu tuna muku muhimman kanun labarun. Gwamnatin jihar Sokoto ta biya duka kuɗaɗen fansho da gratuity na ma'aikatan jihar. Kwamitin da ke kula da bangar siyasa ta kama masu ƙwacen waya tare da karɓo wasu wayoyin a jihar Zamfara. Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ya yi ta'aziyar abokin aikinsu na jihar Ekiti. Idan muka dawo kuma za ku ji hukumar tsaro ta farin kaya ta umarci al'umma da su natsu akan barazanar hukumar jakadancin ƙasar Amurka. Sarkin Ƙauran Namoda ya naɗa limamai biyu. A dakace mu.
Kai idan har kun zo Gusau, idan har kun zo, na ce idan kun ratso Gusau, idan kun ratso Gusau, idan kun ka shigo Gusau, barka da zuwa Gusau ta Malam Sambo da kanka bako ka tabbata. Gusau, kai ai kai da shiga garin Gusau za ka ji yanayin garin rahama ce ta ko ina kadda ka karyata. Gusau, kai tun daga farkon garin.
Jami'an tsaron farin kaya ta DSS ta yi kira ga 'yan Najeriya da su kwantar da hankalinsu da kuma yin watsi da barazanar tsaro daga ofishin jakadancin Amurka da ke Abuja. Bayanin hakan na ƙunshe a wata sanarwa ɗauke da sa hannun mai magana da yawun hukumar, Mr. Peter Afunanya, wanda ya raba wa manema labaru a Abuja. Afunanya ya ce hukumar ta samu ƙorafe-ƙorafe wanda suka haɗa da shawarwarin tsaro da aka bayar daga ofishin jakadancin Amurka da ke Abuja. Ya ce ana ɗaukar matakin da suka dace tare da goyon bayan al'umma. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su kasance cikin shiri a koda yaushe tare da taimakawa jami'an tsaro da bayanai masu amfani. Gwamnatin jihar Zamfara ta aminta da buɗe hanyoyin da ta rufe a baya na garuruwan Anka, Bukkuyum da kuma Gumi, biyo bayan matsalar tsaro da ke addabar yankin. Bayanin hakan na ƙunshe a wata sanarwa ɗauke da sa hannun kwamishinan yaɗa labaru na jihar Zamfara, Ibrahim Dosara, wanda ya raba manema labaru a Gusau. Wakiliyarmu Zainab Ibrahim na da ƙarshen rahoton.
Dosara ya ce Gwamna Matawalle ya aminta da sake buɗe dukkanin hanyoyi da kuma kasuwanni da aka rufe ba da jimawa ba sakamakon bayyana rashin tsaro a wasu yankuna a faɗin jiha. Ya bayyana cewa ba da damar buɗe wuraren ya biyo bayan rahoton ci gaba da aka samu na inganta tsaro da hukumomin tsaro a yankuna da abun ya shafa. Kwamishina ya ce dalilin samun ci gaban gwamnati ta aminta da ɗage dakatar da harkokin siyasa da ta yi a faɗin jiha. Sanarwar ta shawarci al'umma da su kasance masu bin doka da oda domin gwamnati ba za ta lamuncewa dukkanin wani yunƙuri da zai lalata zaman lafiya da jami'an tsaro suka kawo. Ƙarshen rahoton kenan. Zainab Ibrahim, labaran al'umma.
Majalisar Masarautar Ƙauran Namoda ta naɗa sabbin limaman masallacin Juma'a na garin Dagwarawa da Gidan Atu da ke gundumar Sakajiki da Dogon Kaɗe. Sarkin Kiyawa Dr. Sanusi Asha shine ya jagoranci naɗin a fadarsa a ranar Litinin. Ya kira ga sabbin limaman da su koyar da samun zaman lafiya a huɗubarsu. Dr. Sanusi ya ce akwai buƙatar malaman da su ja hankalin mabiyansu da su tashi tsaye wurin neman ilimi domin shine ginshiƙin ci gaban kowace al'umma da yin addu'o'in samun zaman lafiya a jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya. A nasu jawabin, 'yan majalisar masarautar sun shawarci sabbin limaman da su ji tsoron Allah da kuma haƙuri wurin gudanar da ayyukansu, kasancewar su abin koyi ga al'umma. Wanda aka naɗa sun haɗa da Liman Ɗayyabu Ibrahim da Liman Hassan Muhammad. A ƙoƙarinta na ganin an kawo ƙarshen cututtuka a kan polio, ƙyanda da sauran cututtuka a jihar Zamfara, Hukumar Lafiya matakin farko ta jihar Zamfara ƙarƙashin kwamitin agajin gaggawa tare da haɗin gwiwa da ƙungiyoyin ba da agaji na duniya sun gabatar da allon bayanan ci gaba da aka samu ga shugaban kwamitin kuma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, a ofishinsa da ke Gusau. Wakilin mu Bashar Ibrahim Anka na da ƙarshen rahoton. A lokacin zaman, wakilin hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yaba wa gwamnatin jihar Zamfara bisa ga goyon baya da haɗin kai da ake ba su a lokacin aikin. Sun buƙaci gwamnati da ta samar masu da jami'an tsaro waɗanda za su taimaka masu domin gudanar da aikinsu yadda ya dace. Ƙungiyoyin UNICEF, CDS, Solina da kuma Gidauniyar Cigari sun yi kira ga gwamnati da su gudanar da yekuwa domin faɗakar da mutane muhimmancin allurar ta hannun masu unguwanni, limamai da sauransu.
Lokacin gabatar da allon da ke ɗauke da ci gaban da aka samu, shugaban hukumar lafiya matakin farko ya gode wa gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin Gwamna Bello Matawalle bisa goyon bayan da suke samu domin ganin an kawar da cutar polio da ƙyanda a jihar. A nashi jawabin, shugaban kwamitin kuma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Nasiha, ya yaba wa duk hukumomin bisa lokacinsu da dukiyarsu domin ganin an kawar da waɗannan cututtuka a jihar, inda ya ce gwamnati za ta ci gaba da ba su dukkanin abun da suke buƙata. Ƙarshen rahoton kenan. Bashar Ibrahim Anka, labaran al'umma. Duka duka da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tafi ga maimacin kanun labarun. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da buɗe hanyoyin da aka rufe na Anka, Bukkuyum da Gumi. Gwamnatin jihar Sokoto ta biya duka kuɗaɗen fansho da gratuity na ma'aikatan jihar. Haka ma kun ji cewa shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara ya yi ta'aziyar abokin aikinsa na jihar Ekiti. Hukumar da ke kula da ingancin abinci da maganuka ta ƙasa ta gargaɗi 'yan Najeriya akan gurɓataccen maganin Augmentin. Hukumar tsaron farin kaya ta umarci al'umma da su natsu akan barazanar hukumar jakadancin ƙasar Amurka. Haka ma kun ji cewa kwamitin da ke kula da bangar siyasa a jihar Zamfara sun kama masu ƙwacen wayoyi tare da karɓo wasu wayoyi a Gusau. A madadin waɗanda suka tace labarun, sai ni da na karanto su, Bashar Ibrahim Anka, ke cewa bisalam.